Gabanku don mu yi muku godiya, mu kawo muku godiya ta Président Général Abdourahamane Tiani da duka sauran mamba na CNSP. Lokacin da mun ka fara wagga gwagwarmaya ta koran nasaru da cikin ƙasanmu, mun ce muku, insha Allahu, radda aka ce nasaru sojin Faranshi sun hita duka da cikin ƙasanmu, mun zo mu yi muku gaisuwa, mun zo mu yi muku godiya, mun zo mu yi muku barka. To yau shine Allah ya kawo mu nan ga don mu yi muku barka, mu yi muku godiya duka bisan ƙoƙarin da kun kai. Dan lalle mu muka ce sojin Faranshi su hita su ba mu ƙasanmu. Amman ku ne kun kai ƙoƙarin da kuka sa su suka hita. Tsakanin addu'o'i da kuka yi, tsakanin duka taro da kuka yi, ƙunutu da sauransu da ake yi, duk wannan shi ya kawo dole ba dan sun so ba suka hita suka bar mu na ƙasanmu. Amma abin da za ni ce muku, kokowa ba ta ƙare ba, har yanzu da sauran zomo kaba. Mutane ne waɗanda hitarsu ba cikin sun so suka yi ta ba, to tun da ba su so yin ta ba, suna da maƙarƙashiya da yawa da suka iya kawowa. Ko da yake an ce ba a cin ɗan gari sai da 'yan gari. Mutanen Faranshi in ba su sami mutane sun ka kama musu don su yi muna cuta, ba ta yiwuwa su yi ta. Zawar da sun ka yi, wasu sun ka kawo su. Waɗanda sun ka kawo su, yalla ba su san abin da suke ciki ba ne, ko kuma sun san abin da suke ciki, amman su mutanen na Faranshi riƙe da su suke. Don inda ba su riƙe da su, akwai cikinsu waɗanda sun kai karatu can wajensu. Sun san muggan halin da a gare su, sun san cuta iri-iri waɗanda suka iya yi, sun san ɓanna iri-iri waɗanda suka iya yi, kuma suka yarda suka zo, ko suka sa su dole su yarda su zo, don sa su ne sun kai dole su yarda su zo. Mu kuma mu ne mun kai niyya tare da ku, mu ce musu su tai su bar mana ƙasanmu, kuma ga yadda an kai sun ka tai suka bar mana ƙasanmu. Da muka ce haka nan, akwai da yawa waɗanda sun ka ce ba ta yiwuwa su tai su bar mana ƙasanmu, don suna tsoron su, mu kuma ba tsoron su ba muka yi. Mu Allah kaɗai muka tsoro, Allah muka sa gaba, kuma mun san da wanda ya sa Allah gaba baya kunya. Wanda ya sa Allah gaba, ko menene yayi niyya, insha Allah ya same shi. Mafarin kenan yau mun ka sami suka bar muna ƙasanmu, kuma bancin su duk wanda ya ce za a yin karambani, za a yin abin da ba mu so, shi ma muna ce musu ga hanya nan ya tai zuwa inda za ya bar muna ƙasanmu ya tai ƙasarsu. Amma muna roƙo gare ku, muna gaya muku, mu yi hankali da mu da ku duka. Dan waɗannan waɗanda sun ka kawo su, waɗannan waɗanda suke nan saboda su, waɗannan waɗanda a karnan farautar su, waɗannan waɗanda a karnan farautar su, ko yanzu suna nan cikin mu, suna nan cikin ku, suna nan ko'ina, suna aiki da su don su gama mu, don su kawo tashin hankali cikin mu, don su raba mu da mu da ku, don su raba mu tsakanin mu. Ku buɗe idanu, ku buɗe kunnuwa, Allah shi kama muna mu sami mu hi ƙarhinsu, kuma insha Allah mu hi ƙarhinsu.
Shi ne yau mun ka zo mu kawo muku wannan saƙon. Kuma mun ga ƙoƙarin da samari, mun ga ƙoƙarin da matasa, da yara, da manya, lattijinnai, da malamai, da kowa da kowa Nijar ya kama, Allah ya sa mun sami galaba. To bisa haka nan kowa da kowa ya kama don mu sami mu ci gaba bisa abin da muka yi. Matasa su tabbatar da insha Allah muna da niyya mu sami, ba mu cewa mun ɗauki kowa aiki, don ɗauka aiki ba gwamnati ba ne kaɗai ke ɗauka aiki. Sai mutane masu hannu da shuni sun shirya, sun gane abin da ake so, sun gane abin da ya kamata a yi, su ma sai su sa hannu don matasa su sami aiki. Yau ƙasar Nijar arziki irin wanda a garin ba kaɗan ba ne. Amma masu hannu da shuninmu ba su gano suna iya su ma su sa hannu cikin neman wannan arzikin da a ƙarƙashin ƙasa. Shi kau in suka sa hannu cikin wannan arzikin da a gare mu ƙarƙashin ƙasa, in suka sa hannu kowa cikinsu wanda ya sami wurin da za ya yi, ya ɗauki mutane da yawa don a sami a raba matasa da zaman banza, a raba matasa da rashin aiki, don rashin aikin shine ya kai wasu su shiga cikin wurin da ake tashin hankali wannan su sa insécurité cikin ƙasanmu. Insha Allah mun yi ƙoƙari mu waye musu kai su ma masu hannu da shuni don su shiga cikin neman arziki na ƙarƙashin ƙasa, don arziki ba waje ne suke ba, ƙarƙashin ƙasa ne suke. Wanda ke iya sawa a sami aiki ga ƙasa, wanda ke iya sawa a samar ma mutane aiki ƙasa shine a ƙarƙashin ƙasa. Muna shirin waye musu kai don su zo su ma yadda waɗanga ke zauwa su ce za su nemo wa, za su gino wa petrol, za su gino wa uranium, za su gino wa zinariya, za su gino wa abubuwa da yawa da a gare mu cikin ƙasa, ya zan ba 'yan ƙasar waje ba ne, 'yan ƙasarmu ne. In kuma su ne za su yi, dole su ɗauki masu aiki na nan ga, matasanmu da addakwai na nan ga. Insha Allah mun waye musu kai don su san haka nan kin, kuma su san da in suka zo an samu musu, in an ce da kwai ɗan Nijar 10 waɗanda ke gina ƙasa don a samo arziki ko na uranium ko duka waɗanda abin da na ce, ba ku san iyakan miliyoyin mutane waɗanda za su samu aiki ba cikin Nijar. Kuma insha Allah wannan ta faru gare mu. Ba ni dogon jawabi, sai in ce muku mun gode, mun gode. Général Abdourahamane Tiani ya ma muku gaisuwa, yana yi muku godiya bisan ƙoƙarin da kuke nan ga yi. Kuma a ci gaba da ƙoƙari. A ci gaba da ƙoƙari, ya ce kokowa ba ta ƙare ba. Yadda na ce muku, kokowa ba ta ƙarewa sai radda muka zam ko ka aje abinka ga hanya ba mai ɗauka shi, don kowa ya san abin da yake ciki. Muna fatan wataran ka tashi daga nan ga ka tahi har iyaka na Mali, ka tashi ka tahi har iyaka na Burkina, ka tashi da nan ka tahi iyaka na Chadi, ka tashi nan ka tahi har iyaka na Libya, yadda mun ka san da ana yi. Muna fatan wannan lokaci ya zo, insha Allah yana zawa. Dan in kun gane da kwana biyu, kwana uku duk ana cewa an tare sojinmu ko an isko sojinmu an hwar musu. Yau waɗannan abin, insha Allah, da ikon Allah sun rage. Yau sai yara masu ƙwace-ƙwace bisan hanyoyi, masu zuwa su isko mutanen gari su ce a ba su diya, ko masu zuwa su ce a ba su lanho, su kaɗai ne adda kwai, su kau bandit ne. Bandit ne, ba irin waɗancan ba ne waɗanda ke zauwa cikin ƙasa ko zauwa wurin da soji suke su yi attaquer su. A'a. To, insha Allah su ma mun kai ƙarshen su da izinin Allah. Amma sai kun buɗe idanu, sai kun yi ƙoƙari ku buɗe idanu da kunnuwanku don ku yi ƙoƙari ku gaya mana abin da ake yi, abin da ake gai. Duk wanda ya zo ya ce muku gashi CNSP tana yin kaza ko tana yin kaza, wanda kun ka san da ƙarya ne kai ko son ne kai ya gama mu da ku, ku kai ƙarar shi dan abin ya kai gare mu, mu ko mu ɗauki matakan da za mu ɗauka bisa haka. Haza salam, muna yi muku gaisuwa. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya, Allah ya ba mu sa'a, sai an jima.
Takbir! Dole farko